To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Littafin Idan Rana Ta Fito, littafi na uku, littafin Halima Abdullahi ke mashi ta rubuto muku shi, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce cikin labarin. Dukkanin godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Amin summa amin. Ta ɗan ya fito ne da hannu, na matsa kusa da ita, ta yi ƙasa da murya, ki yi haƙuri yan nan, kin ji? Allah ya sa Ado ba mijinki ba ne saboda mahasada da suka shiga tsakani. Sai dai ina so ki sani Allah ba azzalumin sarki ba ne kuma baya bacci. Yana sane da ke, zai baki wanda ya fi Ado. A ƙarshen littafinmu na biyu kenan inda muka kwana. To yanzu kuma da yardan mai duka za mu ɗora daga nan. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance, amma dai sai an yi haƙuri saboda littafin Idan Rana Ta Fito labari ne mai yawan gaske. Don haka ɗan Hamza nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kaya a littafi na uku wadda tare suke da na huɗunsa, kafin kuma ci gaba su iya zo muku, wato biyar da shida. Na ɗan yi murmushi kaina a ƙasa na ce, to Hajja, na gode. Barandar gidan su Sama'ila, a nan muka samu su Ado da abokanansu. Ban taɓa ƙawance ba, don haka ne dai ina ji suna ta musu game da kuɗin albidir. Abokai suka ce ina babbar ƙawar Binto da ta Aina su zo su faɗa mana gaskiyar abin da ake badawa. Dama ni ce babbar ƙawar Binto, ni kuma tunda muka fito ban ce komai ba. Ni kam da muka fito ban ce komai ba tunda dai ban saba ba. A cikin ƙawaye na ma na kasa sakewa balle cikin angwaye. Habi babbar ƙawar Aina'u ita ce mai cewa jaka 4 za ku ba mu, suka ce ina ji suna ta jayayya. Sauran ƙawaye suka ce na sa baki mana, ni ko cewa na to Habi a rangwanta musu mana ko za su sallame mu. Sa nake duk ƙawayen nan suka yo kaina nan take, da Allah bera kawai rufa mana baki, an ƙi rangwantawa. Duba ta suka yi ta ko'ina, duka duka nawa ne kuɗin? Na ce na yadda, idan in za a rage za a rage a nawa. Na ce na yadda, suka ce shikenan. Suka shiga tsigale ni yayin da abokai suka ta sami mini albarka da dariya. Su ma ba su ja ba, shikenan za mu ba ku jaka 3 da 10, suka ce har ma da ni fa a jaka 3 da 10 za su ba mu. Maganar da na yi kenan suka ƙara 10 ɗin, suka ce batun kaji sai gobe. Muka ce Allah ya kai mu. Daga nan ango kuwa kowa abokanan ango kuwa kira budurwan shi, dukkaninsu suka kama hira. Wani a lokacin ma ya budurwan, ni ne kaɗai na saura. Na samu dakali na zauna a gefe ina zaune can na so Muhammad, sannan na miƙe domin na je na yi wa Bintu sallama a gidan wakili inda muke zaman lalle. In je gida sai kawai hanci na ya shaƙi wani daddaɗa haɗaɗɗen ƙamshin turare. Lokaci guda kuma wani hasken tocilan da ke hannunsa ya haske ni, ya haske fuskata. Zuciyata ta shiga bugu lokacin da na fahimci Ado ne. Suka matso shi da wani wadda ke kusa da shi, ban gane ko waye ba saboda tsawonsu guda da Sama'ila, to shi kuma wannan ya fi shi tsawo. Ya ce Jidda ke ɗaya ce a nan, sauran ƙawayen naku na ina? Na ce suna zance, ne ma gida zan tafi yanzu. Ya ce zauna mana ke ma mu ɗan yi zance. Na ce a'a, kada Aina'u ta ji haushi na. Ya nuna ɗan uwansa, wannan ɗan uwana ne wadda muka je bikin shi kwanan baya a birni. Na sake kallon shi, duk da ba rana ba ne, hakan bai hana ni gane shi ba. Na ce ayya, ɗan birni ko, sannu da zuwa, ka gane ni? Yayi dariya ya ce ba dole na gane ki ba, wadda mota ta ture ta ko? Duk muka yi dariya. Na ce haka ne, ashe kai ne ai Binto ta kawo mini kalandar aure, Allah ya sanya alkhairi. Suka ce amin. Na juya da nufin tafiya, Ado sai ya ce ina za ki je kuma? Na ɗan dube shi, gida zan je. Na ce tukunna. Taku uku ya yi biyo ne, ce Jidda ina son ganin ki ne, na lura da gangan kike kakkauce mini, ba ki so mu haɗu, shine kike canza hanya. Na sauke ajiyar zuciya, ya Ado me zan ce, me zaka ce mini? Ni da kai yanzu fa ka san dai muna matsayin ya da kanwa ne. Haka ne, amma yaushe yaushe ma ina tuhumar kaina da cutarki. Hakan yasa na ce ko ɗaya ba na kallon hakan da kai akan cuta. Abin da aka yi mini duka ne ko wani waye, matsayin mutum na gari nake kallon ka wanda ya so ya taimaki rayuwata, sai kuma Allah bai kaddari yiwuwar haka ba. Ka sa ni cikin addu'arka, ina sauraron duk yadda Allah zai yi da ni daga bisani, saboda shi ne masanin abin da ya dace da ni. Ina mai yi maka fatan alkhairi da fatan zaman lafiya da matarka. Na tafi ba tare da na sake jiran wani furuci na Ado ba. Jikin MB ya yi matuƙar sanyi, ya dafa shi, ya matso ya dafa Ado yana mamakin kalaman da ke fitowa daga bakin yarinya karama haka shekaru irin wannan karankanuwan yarinya. Ado ya sauke ajiyar zuciya, kaji daga kaji ko yarinya da kaifin basira game da nisan tunani irin na Jidda. Lokacin da na ƙudurci niyyar aurenta ba son ta nake ba, wallahi taimakon ta na niyyar yi saboda na fidda ita daga halin da take ciki, amma daga bisani sai son ta ya kama ni. Na so na sata a makaranta saboda yadda na yaba da ƙwaƙwalwanta wadda take kyauta daga Ubangiji. Na gane hakan ne lokacin da nake koya mata karatu da addu'o'i. MB ya kalli sararin samaniya yana sha'awar yanayin garin nan da ƙauyen da rayuwar da ake cikinta da yadda ake gudanar da al'amura da al'adu wanda bai ci karo da addini ba. Matsalar da yake ciki rashin karɓan karatun boko ga 'ya'ya mata da ƙauyen suka ƙi. Ado ya ce za ka iya taimakawa idan har ka yi amfani da hikima da basiranka a gurin wayar da kan manyanmu. MB ya ce zan yi tunani, amma dai ka rubuta ka ajiye sai na taimaki Jidda. Ina fata za ka taya ni da shawarwari idan na bijiro da haka. Cikin jin daɗi Ado ya ce sosai kuwa. Hakan kuwa aka yi da ƙara samun shiga a gurin Hajja. Koyaushe ba ta da buri idan ta ga mai taimakon Jidda za ta ji daɗi. Ya ce rana ta farko da Ado ya bacci cikin farin ciki kenan wannan rana da dogon tunani ko ba yau ba dai MB zai taimaka mata kamar yadda ya ce. Washe gari ban samu zuwa gurin amso kajin amare ba sai da sa'ar da na ci da yake mu ma rana ce na ɗaura aure a gidanmu ban samu matsala ba. Ina dawowa tallan goro na ajiye tire na bata kuɗi ta amsa ta tura a lalitar ta tin kuma na yi waje abina sai gidan su Binto. Sai da na tsaya wa kaina lokacin da 'yan matan amaryan nan suka caɓa ado sannan suka sa sababbin kayansu. Ban taɓa jin kunyan dattin da ke jikina ba sai a yau. Bintu ta fahimci halin da nake ciki ta ce ki haƙuri. Ta matsa mini na yi wanka da kayan kwalliyanta na yi kwalliya nema a nan ta bani kaya na saka su. Mayafi na nema sai ka ce wani majanyi wadda yake a tattare ya zama wani irin yanayi. Bintu ne ta sa min kaya, ta bani kaya nake sawa inda rabon wata rana zan sa. Lokacin da muka kai ma abokan ango girki na albidir muka yi ta ban tsaya ba ma duk son kallo na da angwayen nan suke na taron nan a gidan mai gari. Nan kusa da su gida ne da za a kai amarya, ya yi kyau ya sha fenti bulu. Ina ganin duk ƙauyenmu babu gidan da ya kai wannan gida kyau, don hatta tsakar gidan ma an malmale shi da sumunti. Ƙofar gidan kuwa na fito na tsaya a barandar gidan, ni kaina ina jin tsana da ƙyamar jikina da dattina, bare kuma wanda ya tsaya kusa da ni. Hatta ƙawayen amaryan ba su son raɓar inda nake. Ƙamshin da na ji a kusa da ni ne ya sa hankalina ya tashi, na dawo daga duniyar tunanin da nake, domin duk inda na ji wannan ƙamshi to zan gane ta. Ni kuwa Allah ya sani wari nake. Muryar ɗan birni ne ta katse ni da cewa assalamu alaiki. Na dube shi sai alaikas salam. Na rage tsawona ne na gaishe shi, ina yini? Ya ce lafiya lau. Ya ɗan karkatar da kai, ya baki shiga ciki ba? Na sunkuyar da ke cikin al'ajabin maganar da ɗan birni ya kamar shi ya yi mini maganar, kamar dai ba zan ce komai ba. Ya sa hannun shi cikin aljihu rigar shaddan shi da ke jikin shi, ruwan bula ce mai duhu sai walƙiya take yi da maiƙo. Ya ce na lura da ke ba kya son shiga cikin ƙawayen amaryan nan, me yasa ne haka? Na ce hakan kawai. Ya ce to shikenan, sun sa sabon kayan su, ke me ya hana ki? Na ɗaura fuska na ce hala kana cikin irin mutanen nan da na ji ana bani labari aka ce ‘yan magori masu neman labari ko? Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce a'a, ni dai ba haka ba ne, ni kuma ba ɗan jarida ba ne. Ta ce to ni dai ba ni da waɗanda zan saka kaya, ba ni da kayan da zan sa tunda na zo garin nan da su nake ganin ki. Kunya ta kama ni, na soma tafiya. Ya ce ina za ki je? Ban tanka mishi ba, na ci gaba da tafiya. Na leƙa gidan Baba Gaje, tana karɓa tana arba da ni. Sai ta ce to tinkiya daga ina?
Wato yau akuyar ɗaure ta samu sake ko? Ke ga tinkiya uwar tambele, to wuce ki sa wancan goron ki fita da shi. Dije ta shege da dariya, dubi fuskanta wai an yi kwalliya jiki dukun dukun. Suka sa dariya dukansu. Ni dai sa goro ne na ficewa ta. Aka ɗaura aure, duk wani ciniki da na yi ₦15. Lokacin da na dawo na shaida mata, nan ta fara surfa mini zagi. Aminanta na ta ziga ta, wata ƙawarta wai Kande, har ma da ce mini mai kama da dorinar ruwa. Wani da ke kusa da wurin kuwa haka suka ci gaba da zagi na. Wata kuwa ta taɓe da cewa wai ƙauyen nan ma kusa. Na samu wani labari ma da ake bani da aka da kakannin da waye nata da iyayen duk mayu ne, don haka su yi hankali da ni. Baba Gaje ta ce ai ni tuntuni na lura ita ma tana da maitar, shi yasa nake gana mata azaba don samun lafiyar ka kenan tsakaninka da maye, in kuwa ka yi lako lako to sai ya gama da kai. Dije ta ce wa ya sani ma ko kurwar ɗan mai gari ita ta kama, shine dalilin da yasa lokacin ya liƙe mata. Baba Gaje ta ce ai kuwa ke duk baki fahimci haka bane, in banda haka ina ɗan mai gari ina wannan kucakar matan. Ni dai shiru kawai ne, amma har wani malami sai da ya gaya min kuluwa mai ya ce ka faɗa a gari ne kawai ya ɗauka a ce ka yi mata sharri don ba kai ka haife ta ba. Kande ta ce Allah ya mana tsari da sharrin maye. Kallo na kawai suke bi, ina kallon su da mamakin sharrin da suke yi suke min a gabana. Hawaye ne mai zafi ke bin kumatuna, ban sani ba tsawa Kande ta daka mini. Tashi munafuka da hawayen gulma, sai bin mutane kike da idanu. Ɗakin baba na shiga baya ciki, na fita neman shi, ina sane ina so ne ya gaya min shin da gaske ni mai ya ce wai menene ma maita. Duk inda na san zan ga babana sai da na je ban gan shi ba. Jikin bango na jingina, kunnuwa na biyu duk suna kaina, fata na kafa fata na ɗaya na tsaya kafata domin ta kasa ɗauka na, kuma jikin bangon ma da zaran ka ganni ka ga wadda ke cikin laulayi ha'ula'i. Kuka nake yi ba kaɗan kaɗan ba. Na ji muryar mutum za su gota suka ce oh Allah, Allah sarkin mulki, saboda kun san duk 'yan ƙauyen nan sun san halin da nake ciki, ba wadda bai sani ba, babu ma wani abu babu, sai dai ba su kamar mutanen birni ba, har ma da ƙungiya suke cewa wadda ake ƙwatawa yara 'yancin kai kamar yadda Ado ya sha ban labari. Haka ta kasance ina cikin wannan hali na ji muryar shi tana faɗin subhanallahi, ‘'yan mata me ya zafi haka? Na dube shi da jajayen idanu, babu komai. Ya shiga waige-waige dube ni, zo mu je can mu yi magana in ji damuwarki. Wahala ko Allah zai sa in taimaka miki. Na girgiza kai, zai wuya ka taimaka mini, sai dai kawai ka taya ni da addu'a. Kada ki damu, ki zama mai gardama mana, kada ki zama mai gardama kai a gare ni, kila ni ne sanadin fitarki daga cikin matsala. Jin haka yasa ban yi magana ba, ya gaba na bi shi. Na karanto mishi matsalata tun daga farko, tun tashi na har zuwa yanzu, cikin tausayawa tare da tunani ta ina zai fara. San yi shiru, wani tunani da ya ne sai ya gamsu da shi, ya ce to zan gwada haka. Ya ce Kuluwa, zan taimake ki. Ta farko ina so zan nemi Baba Gaje, zan bata wasu kuɗi masu yawa ta bani ke, zan tafi da ke birni, ki dinga taya matata aiki. Zan saki a makarantar Islamiyya da boko, za ki yi karatu ki zama 'yar birni. Ai ban san sanda na shiga shekewa da dariya ba. Na dube shi, da gaske kake yi? Shi ma tukun murmushi kawai yayi sosai, sannan ya ce wai wa ka gani a birni ne? Ya ce balle kuma idan kin shiga makaranta, wa ya gani a birni? Ajiyar zuciya na na shiru, ina tunanin yadda zan zama 'yar birni. Can kuma na tuno Baba Gaje za ta iya hana ni zuwa. Nan take sai raina ya duhu, cikin sanyin jiki na ya ce menene? Na dube shi, idan ta ƙi yarda fa? Ya ce za mu canza dabara, Allah ya ɗora ni a kanta, domin duk kuɗin da za a bata, idan ta tuno cewa zan ji daɗin rayuwa to za ta ƙi amincewa. Kada ki damu, Allah na tare da mu. Na ce Allah shige mana gaba. Ya ce amin, tare da bai ce komai ba. Tashi ki koma gida, kada ki yadda ki ɗaga hankalinki akan wannan, insha Allahu za mu bar garin nan da ke. Ina tsaye ina kallon ɗan birni ya tafi har ya ɓace wa ganina. Kai, wannan ya ishe ni alfahari. Duk cikin ƙauyen nan akwai wani ɗan birnin da ya taɓa allo bare ma magana. Kazalika babu wadda Ado ya taɓa cewa yana so sai dai ni, dan ko Aina'u ba shi kawai aka yi a dole. Daga nan ne kuma ban nufi gida ba, na koma gurin su Bintu, ina tare da su har muka kai amarya, muka fito waje.
Muna ta gaɗa. Duk sanda na tuno hakan, na tuno gida, sai na ji tamkar kada na koma. Na samu kaina ne tare da taurarewa cikin zuciyata tare da faɗin, ai dama yau ƙawaye gidan amarya suke kwana, sai gobe in an yi rufe da buɗar kai an gama, bayan an gama jere sai kowa ya watse. Don haka na yi kwanciyata. Da safe muna cikin karyawa Laure ta shigo tana cewa, "Kuluwa, ga babanki a waje ya zo neman ki, ki fito." Da sauri na sa majanyi na a hannuna na je gabansa. Da sauri na rusuna, "Baba, ina kwana?" Ce, "Lafiya Jidda, ina kika kwana?" Na ce, iya ce a nan na kwana. To shine baki shaida min ba? Sanin kanki ne zan damu. Na riƙe hannunsa, ka yi haƙuri baba, jiya ne na neme ka ban ganka ba domin na kora maka matsalar labarin da nake ciki da yadda muka yi da Baba Gaje, har da batun da muka yi da ɗan birni. Baba ya ce, "Anya ko zan iya bari ki yi nisa da ni Jidda? Ke ce fa kurun kike kwantar min da hankali." Na ce, "Baba, ba dama, Baba Gaji ta bari sai na fasa." Muka nufi hanyar gida yana cewa, "Aure shine ya zama dole Jidda, ke dai kurum shine zai raba mu da ya zama dole." Sallamar ɗan birni ne ta dira a kunnuwan mu. Baba ya amsa masa. Ɗan birni ya tsugunna ya gaida shi, ya dubi Jidda. "Baba ne wannan ko?" Na ce, "Shine baba, wannan shine ɗan birni da nake faɗa maka." Ya ce, "Awo, to yanzu take min zancen ka." Ɗan birni ya shiga sanar da abba na nufin shi don taimako na da zai. Baba dai shiru ya sai da ya jinjina abubuwa da dama na rabuwa da ni. Can ya ce, "To bari dai mu ji ta bakin babar tata." Ya ce, "To gobe zai zo ya wuce." Ya ce shi dai baƙo ne a garin, kuma ɗan mai gari ne, wan mahaifiyarsa ne. Baba ya ce, "Haba yaro, ai na san kai ɗin, na san ka, ba sai ka shaida min ba, ko babu komai na san ɗan wajen Hajiya Mairo ne ai mai rasuwa." Ya ce, "Allah sarki, ƙwarai kuwa ni ne baba." Ya ce, "Jidda, kina son zuwa?" Na ce, "Ƙwarai kuwa ina so, sai dai tunaninka, amma haka fa har makaranta zai sa ni." Baba ya ce, "To shikenan, zan yi wa uwar ta bayani, in ya so da yamma ka same ni ka ji. Zan so tafiyarta saboda halin da take ciki, domin in ta tafi ta huta." Tare muka shiga cikin gida da baba na. Dama na san za a rina zagi ta rinka surfa min, wai kila ma ɗakin wani na je na kwana na yi kwante. Haka ta ta magana da ‘yan uwanta da saura suka taya ta ta gama. Allah dai ya tsare ni da duka, an dai zungure mini kai. Sai da kuma aka jima baba ya kira ta a ɗaki, sun jima sannan ta fito don ta saba. Ta shigo tana mita cewa kiran menene za a yi a mata. An ji shiru, surutu kawai. Can da ta fito ta zauna tare da cewa, "An kawo kuɗin gonar ne ka bani in rage wasu basussukan da suke kaina na jama'a na kwashe na yi hidimomi da su." Inda take buɗe wuta sai da ya sai da gonarsa saboda bikin Hinde, kuma gonar ita ce a gare shi kaɗai. Dabara ya yi mata ya rage kuɗin, ya ce mata ba a bada ciko ba saboda ni ya rage. Baba ya dube ta, "Ba su kawo cikon ba, ai sun ce lamunce musu zuwa wani lokaci." Turo baki, "To menene?" "Wani ne yake son ɗaukar yarki aikatau zuwa birni, kuma na ji an ce yana biyan kuɗi sosai, shine na ce ko za mu tura Jidda." Shiru tai tana nazari, ta sani ba ci gaba ba ne a gare ni, to me zai ce Jidda ba za ta je ba? Amma duk da haka sai ta ce za ta shawarta. Da ta sanar da ƙannenta da ‘yan uwanta sai suka ce eh, ta yarda a tura ta, ba dai kuɗi za a bata ba. Amma aminiyarta Dije tana zuwa cewa ta yi, "Kika yadda?" Gaje ta ce, "Ai gani na aiki za ta rinƙa yi, ni kuɗin za a bani mai tsoka, ta fi wannan sana'ar da nake riban kirki wadda ba riban kirki." Dije ta ce, Ke ta kuɗi kike, to bari ki ji wata yarinya yar gidan wani mijin ƙanwata da suke Wudil da aka kai ta cikin birni, dan mai gidan ne ya aure ta, ta kasance miki haka ya zaki?" Babu Gaje ta ce, "Jakar uban nan, ai wallahi na fasa, na fasa aure a birni. Tabɗi, ni yanzu kam a ƙauyen nan ma bana fata a ce wani ya aure ta bare birni. Ko dai mutan birni ma ba mahaukata ba ne, me za su ce da ita wannan? Allah na tuba," in ji Dije. Gaje ta ce, "Ai na fasa, zan fasa, ko Makka za a kai ta ba zan bari ta je ba." Duk ina jin su cikin baƙin ciki tamkar zai kashe ni. Na yi wa Dije Allah ya isa ya fi cikin kwando dubu, don ita ce silar hana ni zuwa. Ko da baba ya tuntuɓe ta cewa ta yi a'a, ba za ta je ba. Duniya ta ƙara zagi na.
Don a ce na ga ba ne na haife ta ba, dama yanzu ban tsira ba. Ya ce, to ina ruwanki da mutane? Ai Allah yana kallon ƙoƙarin da kika yi a kanta, shine za ta yi miki sakamako. In haka ki barta ta tafi. Ta miƙe ta yi tafiyar ta tare da cewa, malam, ba inda za ta je. Lokacin da ɗan birni ya zo da baba ya bashi haƙuri, ta ƙi yarda. Ta ya kalli baba da wani ba wani taimako za ka yi a matsayinka na mahaifinta? Baba ya ce, in dai da shi da zan yi duk yadda zan yi. Kayi niyyar taimako, Allah ya baka ladan niyya da kai. MB ya kalli tsohon cikin tausayi, wadda shekarun shi da yawa, amma ba wani shekaru ne na abin nan ba, ya zama tukuf haka sai matsanancin wahala da rashin kwanciyar hankali. Zan yi ƙoƙarin da duk zan yi baba, insha Allahu zan taimaka mata. Zan iya shiga cikin gidan domin yin magana? Baba ya shiru yana tunanin kada gaje ta kunyata shi, amma sai ya ce, me zai hana mu shiga? Ina raɓe a gefen rumbu, shigowarsu da na gani ne ya sa ni arba muka haɗa idanu. Na miƙe da sauri na girgiza, yana girgiza min kai, idanun shi na da na gane nufin hakan, kar in nuna ban san shi ba. Don haka sai na koma na zauna tamkar ban san shi ba. Ɗakin Baba Gaje baba ya kai shi, duk 'yan ɗakin suka hau mishi sannu da zuwa. Bayan sun zauna sun gaisa ne ya shaida mata shi. Malam yan bai saurin cewa, za ki shaida ni? Ba daga birni nake ba, ina buƙatar wacce za ta yi wa matata aiki irin su share-share, wanke-wanke da sauransu. Shine aka ce mini in matar unguwan nan duk an musu aure, sai dai wacce nake so a nan gidan. Zan iya biyan ko da nawa kike buƙata. Ɗaki ya yi shiru. Gaji ta kalli Dije, Dije ta girgiza mata kai ta ce, kan yarinyar nan fa, ko da Garko kar ta je bare birni. Yayi suka sai ya miƙe tare da sa hannu aljihu ya ciro sababbin 'yan ₦100 da 'yan hamsin hamsin ba tare da ƙirga ba ya zuba a gabanta. To ga wannan, ki sayi goro. Suka ce sun gode suka fito. Baba Gaje ta yi musu suna ta hayaniyar rabon kuɗi. Na miƙe na fito waje, na samu su baba suna magana da shi da ɗan birni, cewa ke kada ka damu baba, ko da na tafi zan dawo, zan taimaki rayuwar Jidda. Ya sa hannu a aljihun wandon shi ya fito da wasu kuɗi ya bawa baba, sannan suka yi sallama. Ya so mu tafiya sai waiwayo muka haɗa idaye, ya fito ne da hannu. Bayan ya tsaya ne na iso gurin shi, kai na ƙasa na ce, na gode da taimakon da ka so ka mini, dama na gaya ma ba za ka iya ba. Ina fata za ka sauka gida lafiya, Allah ya kare ka. Ya kalle ni, Jidda. Na ɗago jajayen idanuna na dube shi, ci gaba da cewa, na ɗauki alkawari ko ta wani hali sai na taimake ki, da yardan Allah zan taimake ki. Ina so ki sa a ranki cewa za ki je birni kuma za ki yi karatu. Na san yiwuwar hakan zai yiwu, amma na ji daɗi da har na yi murmushi. Shi ma murmushi ya tare da cewa, na san za mu haɗu a gidan amarya kafin mu wuce ko? Na girgiza kai, ba zan samu zuwa gidan su Bintu ba, sai dai na ce maka Allah ya kiyaye hanya. Na ga ka ba wa baba kuɗi, Allah ya saka da alkhairi. To sai na dawo. Na juya na taho, yana tsaye. Baba ya ce, kin masa godiya? Na ce eh, na yi masa godiya, kin ga kuɗin da ya bani. Na sake juyawa, ya ɗaga min hannu ya wuce. Ina kallon shi, na san nashi daban ne a 'yan birnin ma. Lokacin da 'yan ya koma gurin Hajja suka tattauna da sosai da akan batun Jidda, ita ma roƙo take yi da ya dawo ya taimake ta domin ta shiga wani hali kwatankwacin irin wanda ya shiga. Ta ce, gara ma naka, kai lokacin da ka shiga wannan matsalar mahaifinka yana da hali kuma yana da iko da zai taimaka maka. Ita ma tana shakkar sa ba za ta yi a gabanka ba. To Jidda kuwa ta mallake mahaifin nata, shi yasa ba zai iya wani abu ba, gashi ba shi da galihu ne duk abin da ake yi. MB ya tabbatar dole ne ma ya dawo akan abin da Hajja ta faɗa gaskiya ne, gara shi a koda wannan lokaci duk halin da yake ciki ba zai wani abu ba. Ranar da aka yi buɗar kai an kai amare da daddare, kuma MB suka raka ango ɗaki, da yake shi ma cikin su ya shige tamkar shi ma abokin ango ne, tamkar bai girme shi ba, bayan shi ba. Komai na biki sai da ya matuƙar burge shi fiye da nasu na birni wadda aka yi a ƙauye. Da zaran aka gama kashe kuɗi ga kuma nan ana ta bidiyoyi game da masha'a. Gaskiya yadda aka yi bikin nan ya bashi sha'awa. Sun raka ango ɗakin amarya da yar kaza, inda suka ƙara tarar da ƙawayen amarya. Amarya na zaune kan gado an rufe ta mata fuska ruf. MB ne da ke gefe, to amarya ki buɗe idanunki mu gaisa ko yau wata sabuwar kunya ce ta tashi. Ƙawaye suka ce tabbi, ai sai an saya baki. MB ya ce wata sabuwa. Nan suka yi ta fafa ta ciniki tsakanin abokai da 'yan mata, shi dai kallon su yake yana dariya. Daga ƙarshe ya ciro kuɗin da Ya bada wadda ma ya fi wadda suka ce. Lokacin da an goyar ko su ne bayan gama addu'o'i da aka yi, MB ya ce, "To an gama komai, ni dai gobe zan yi sammako ko da sauran abu ne?" Ado ya ce babu abin da ya rage sai gaisuwar surukai, ita kuma sai wata sati ta rage ita ma za a je. Ya ci gaba da cewa, "To insha Allahu zan fito da wurin mu yi sallama." MB ya dariya, "In dai ka makara sai dai na ce sai wani lokacin." Haka suka tafi, sauran abokai suna yau angwaye tsiya. Muhammad Bello ya nufi ɗakin Ado, inda a nan ne ya yi masauki. Bai yi tunanin shiga gurin Hajja ba don ya san irin zuwan yanzu dai ta yi bacci. Haɗa kayan shi so mai domin kada ya mantuwa ko ya makara. Ya ɗauko kyamaran shi wadda ya ɗora ta akan kujera. Ya ji daɗin zuwa da na'urar ɗaukan hoton kati game da ta faifai domin turawa wai tunawa da bikin. Bayan gamawa ne ya koma kwanta, sai tuno da Basma, ya ciro wayar shi ya kira. Ya fi sau 11 ta mishi. Yau dai kawai ya zo yaƙi ko da mata text ne, domin sai da su yi ta masifa, ita ba za ta iya zuwa ƙauye ba, dole ya bar ta. Ya kira layin dab da za ta tsinke, sannan sai ta ɗaga. Ta sani in har wayar ta tsinke ba zai sake kira ba. Ya ce, "Hello my dear, kin yi bacci ne?" Cikin gatse ta ce, "Eh." "To sai da safe, ina fata dai za a shirya mini abin tarba." Ta ɗaure fuska tamkar tana gaban shi. "Ka dai sani ni ba girki na iya ba, kai ne ke mana girki, in baka nan kuma na shiga matsala. Su Husna ma da muke tare da su, in banda Indomie ba su iya dafa komai ba." Ya ce, "Shi yasa ma na so na zo miki da 'yar aiki daga ƙauyen nan." Da ƙarfi ta ce, "Kada ma ka fara please, bana so, don ba zan iya ƙazanta ba game da ƙauyanci." Cikin jin haushi ya ce, "Wai ke me yasa kike wannan magana ne? Ke ma fa 'yar ƙauye ne, wai har kina gudun ƙauye? Ni nan da kike gani na kike ikirarin cewa kina son kina so na, mahaifata ƙauye ne, mahaifana ma dukkaninsu asalinsu ƙauye ne, ɗan asalin ƙauye ne." Ta katse shi da cewa, "Banda ni, tun fil azal mu 'yan birni ne." Ya ce, "Ƙarya kike yi, ki je ki koma ki bincika, asalin tushen ki ƙauye ne, zuri'ar ku can take, kuma masu yawo tsirara ne a cikin daji, ko arzikin ganye ma tushen ku ba su samu ba, bare har ma su rufe tsaraicin su. Magana ta ƙarshe kuma, ki rubuta ki ajiye, tarayya da ƙauyawa ya zama miki dole idan kina so, in kuma ba haka ba sai dai ki rabu da ni. In dai har kina aure na, to dole ki tarayya da ƙauyawa." Wuya ya kashe wayar shi. Duk su biyu sun kasance cikin jin haushin juna. A nashi nazarin, mamakin yadda ta tsani 'yan ƙauye yake da tsana haka mai tsanani. Shin ta san cewa ma bata fi su komai bane a gurin Allah? In sun fita tsoron Allah ma su ne sama da ita a gurin shi. Ta gama wulaƙanci ne kawai da yake son yi mata, don ba su taɓa zuwa ƙauyen babansu ba, sannan dangin mamansu ma duk cikin garin suke, ko da yake akwai ƙauyen da bata taɓa zuwa ba, amma shi ne zai zage ta haka. Washe gari tamkar kuwa tamkar ƙuda bar ƙauyen. Hajja ta ce, "Yaushe kuma? Domin tun da ka soma zuwa aikin nan naka na 'yan sanda baka cika zuwa ba." MB ya ce, "Insha Allahu da zaran na gama abin da zan yi na samu dama zan zo, musamman saboda yarinyar ta. Yanzu ma da ƙyar na samu aka bani kwanaki 3 nan saboda muna cikin wani aiki ne." Ta ce, "To Allah ya taimaka." Sai ga Ado ya shigo da sallama. MB ya dube shi da murmushi, "Ango Ado." Ya miƙa mishi hannu suka gaisa, ya mishi rakiya har da su Haja. Mai gari ya bashi kaji da zabi game da kwai, ya ɗauki hanyar gida sai tafiya. Wannan kenan. A gefe guda kuwa mun isa birni lafiya, mun tarar kuma kowa lafiya, sai abin da ke faruwa. Domin ni ɗan Hamza na fara zuwa ne gidan Hajiya Kilishi domin ganin me ke faruwa a bayan tafiya na. Ashe kuwa tana nan. Hajiya Kilishi ta dubi ɗanta Abba wadda shine suke zaune, ta ce, "To wannan shine takaitaccen labarin ƙawata Hajiya Shuwa. Don haka ina so ka sani kuma ka zauna cikin shiri. Da zaran sun tura mijin ƙanwarta ta kiyama, wato ɗan mijinta, to mu kuma za mu shiga layin zaurawa. Ina so ka auro mana ƙanwar tata, ka yi ta ƙoƙari ka auro ta, mu kuma mu shiga mu fita mu san irin dukiyar mijinta. Da zaran mun samu komai sai mu ma mu tura ta lahira mu kwashe dukiyar." Abba ya ce, "Tabɗi, wai kuɗi ne sosai haka?" Riƙe baki ta ce, "Ai ba a maganar yawan dukiyar Shuwa. So take ta yi tudu biyu, na gefen miji da gefen ɗan shi.
Ta ci namijin, ta ci na ɗan kuma. Abba ya ce, ai an gama, mu duk inda aka ce za mu yi magana za a yi samu kuɗi, to muna nan. MB ya shigo da motarsa gurin fakin, masu gadi suka shigo suna masa sannu da zuwa. Ɗayan ya kwashi kajin nan da sauransu ya kai cikin gurin gyara, har ma da abin da zabin. Ya tambaya ina Sajan Sani Sale, suka shaida masa. Bai jima da fita ba, ya nufi ciki da jakarsa game da sauran tsaraba. Hayaniyar murna ne da ta kaure su suna suke ta yi, duk ƙannen nan nasa ne. Ita ce ta tashi Basma daga bacci. Kin fitowa ta yi, ta ƙara lankwamewa a jikin filo, tana jin lokacin da yake tambayar ta suke ce tana ciki tana bacci. Wannan kenan. Har yanzu daga littafin Idan Rana Ta Fito, aka ce tafin hannu baya karewa. Wannan zancen haka yake. To mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Tamkar babu abin da ya faru, kamar babu komai, ya shige ɗakin ya rungume ta, ta mance da komai, suka shiga murna da ganin juna. Kamar yadda ya zata, babu wani tarba da ya samu a fannin girki, sai dai ti da ya sha da rana gatse-gatse. Cikin bacci ya ji muryar Basma tana waya, hankali ya buɗe idanu, ba ta cikin ɗakin. Tashi ya yi zaune, daga can ya jiyo muryar ta cikin toilet. Lokacin da ya isa bakin ƙofar, ya ji tana cewa, "Anti, ni fa na sa mishi fa, sai dai bai tashi bacci ya sha ba." Can ta sake cewa, "Ni ban san lokacin da zai yi tafiya ba ma, sai dai kawai in ya faɗa zan gaya miki. Yawancin tafiyar da yake yi ne sai lokacin yake gaya mini." Ta sake saurarawa ta ce, "Anti, ni ba abin da ke shiga tsakaninmu, ɗakin shi daban, nawa daban." "To ba gashi yanzu ina waya da ke tare muke da shi ba? Ai ba zan iya amsa wayar ba inda tare muke." Can ta sake cewa, "Shikenan anti, na gode, sai da safe." Murda ƙofar bayin ya shiga tamkar da magagi, idanunsa haka ya yi cikin tsananin firgici take kallonsa. Ya wata doguwar hamma, "My dear, ke ma wai kin zo fitsarin ne?" Ta sake doguwar ajiyar zuciya jin cewa ban bai ji ta ba, sannan ta ce, "Eh." Can ya sake duban ta, "Lafiya na ganki duk kin firgita, ko tsorata kika yi ne?" Da ina ta ce, "Kai ka bani tsoro, ban zaci kai bane." Ta fita ne ya ɗan yi murmushi kada ya fito, ya kula har yanzu tana cikin damuwa ko na sai ruɗewa, don haka sai ya ja ta da wani wasanni nasu na ma'aurata. Da safe ne sai ya nufi gidansu inda ya kai musu tsaraba tare da saƙon da dangin mahaifin shi suka bayar zuwa gare shi. Ya biya lokacin da zai dawo, kwanakin shi 3 da dawowa, ya shirya tsaf zai tafi Abuja. Lokacin ya bar gidan Basma tana bacci da ya kai, sannan ya yi mata text cewa shi dai ta yi haƙuri, kiran gaggawa ya same shi, sannan baya so ya tashe ta daga bacci. Amma me take so ko menene za ta samu a wurin Sajan Sani? Ya kira mahaifin shi da kuma Safina, ya ce ta sanar da Hajiya ya koma. Ya kira ta a waya ta ki shiga. Ya yi haka ne domin Hajiya ta san ya tafi. Lokacin da Safina ta sanar da Hajiya saƙon buroda ɗin nasu, idanu ta tsura mata tare da sake tambayar ta cewa yayi zai tafi ko ya tafi. Safina ta ce ya ma tafi, yana can ne ya kira ni. Ta kaɗa kai, shi kenan, ki je kurum. Cikin zafin zuciya ta kira aminiyar nata Hajiya Kilishi, ta sanar da ita cewa ba na gaya miki ba, Basma ita ce take kin yin abin da nake so, gashi yau ma ya tafi, sai da ya nisa can inda za shi sannan ya kira ni. Kilishi ta ce to bari za mu je gidan. Gida ne ya kaure da kiɗan turanci, sai ka ce ba gidan me ba, sai ka ce gidan TV. Tana can kwance tana kallo MTV, bin waƙar da take tamkar ita ce ta rera waƙar, don haka ma ko sallama bata ji ba da suke ta dokawa. Hajiya Shuwa ce ta iso gurin TV ɗin ta kashe tare da cewa, iskancin banza, kin je kin kaure gida da kiɗa, sai ka ce wani da kiɗa, sai ka ce wani studio, sakarya kawai. Suka zauna kan kujera, ta dube su ranta a ɓace, ta yi tsaki domin ta san dai in ta ga Hajiya Kilishi to bala'i ne za a yi. Shine dalilin da ya sa ma ita ta tsane haka, ta mata laƙabi da tauraruwa mai wutsiya, ganin ki babu alheri. Ta miƙe ta yi cikin ɗarɗar tare da cewa, bari na kawo muku ruwa. Kilishi ta ce ba shi muka zo sha ba. Shuwa ta ce ruwan banza. Ta koma ta zauna ranta a ɓace. Hajiya Kilishi ta ce, Basma, ki sani cewa an ɗaura aurenki ne da shi bisa dokoki da sharuɗa, wato shine ke kika je kina yin naki ko da antinki ko tsakaninki da antinki. Basma ta ɗaga kai tare da tsawa. Hajiya Kilishi ta daka mata tare da cewa, bakinki yana ciwo ne da ba za ki min magana ba sai da kai? Ta ce, Kilishi, Yayi ta ci gaba da cewa, amma dai kin san haka ne, to menene na karya doka? Dan taɓace ta take magana, ni fa ban karya muku dokar ku ko ɗaya ba. Shi wata ce aikin jirenin hankalin ko don ubanki koran nan ma da ya muka rabu da ke. Ta ce kin san ana gobe zai tafi ki gaya mini. To ni ma bai gaya mini zai tafi ba sai da ya tashi kawai zai tafi lokacin ta ɗauko wayarta. Gashi kuma in kun gani me ku duba mana, ba gashi sako yayo mini ba. Duk suka karanta ta ce Kilishi ta ce to me ya hana ba za ki zuba mishi idanu ba, kuma ki zuba mishi abin da muka baki cikin abinci? Nan ma ta ce baya bari na na masa girki, kuma baya bari na taɓa abincin da zai ci, saboda ma hakan ne idan na taɓa abincin da zai ci zubarwa yake yi. Ya sani kamar wadda ya sani sai mini yake yi ya ƙoshi. Duk suka yi shiru. Hajiya Kilishi ta tsura mata idanu, kin tabbatar abin da yake shiga ba abin da ya shiga tsakaninku da shi ko? Ta ce ni ba abin da ya shiga tsakanina da shi, ni ban yarda da yarinyar nan ba, dubi yadda jikinta wani luwai luwai, wa ya sani ma ko ta gaya mishi me muke yi ne, me muka turo ta ta yi, suka mai da mu yan iska suke ta abin su. Ta san abin ba abin arziki ba ne, duk ta bi ta bata kawo mutuwa ba. Ta zubar da shi cikin toilet. Kilishi ma ta fahimci me take nufi, don haka ta ce tashi bari mu gani, ban yarda da yarinyar nan ba. Basma ta shige ɗaki, zuciyarta kuwa tsine ma Kilishi kawai take yi. Shuwa ta ce yanzu ya za mu yi ne? Kilishi ta ce abu guda kawai shine, tunda yanzu zuwa gidan nan, gidan ba zuwa gidan ki yake ba zuwa yanzu, to ki gayyato shi da hira har a kwance birkin motar, idan ya tashi tafiya sai ya hatsari, in ma bai mutu ba ai shi kenan yana gadon asibiti sai a ƙarisa shi. In kuwa duk wannan bai yiwu ba sai mu koma ta ƙarƙashin ƙasa, wato malamai da bokaye, sai mu sa su haukata shi. In an haukata shi ai ba zai wuyar kashewa ba. Hajiya shi wata ce kina ganin hakan zai yiwu? Kilishi ta ce me zai hana yiwuwa? Suka miƙe suka fito za su tafi, ta raka su tare da cewar ku gaida gida. Cikin zuciyarta kuwa tana cewa a sauka lafiya can dai da gayyar ku. Birni da ƙauye dai abubuwa nan sun dagule ba kaɗan ba domin sabuwar matsala. Nan da nan labari ya kara da ƙauye cewa ne mai ya ce nan mutane suka shiga guduna saboda muƙarraban Baba Gaje sun zaga gari tare da cewar wai ni mai ya ce na kama wata yarinya har an kai ni gidan mai gari kuma na tsallake ta ta tashi. Kalilan ne daga ƙauyenmu suka yarda da cewa ban aikata ba. To ita ma hakan ya shafe ni don na ɗauki talla kalilan suke siya, mutane su yi ta guduna musamman yara da samari. In na ini ina yawo haka nake dawowa ban saida ba. Nan ma bala'in da take yi mini, ta dake ni har ta gaji, ta zage ni, ta ci zarafina, har sai da ya kasance baba ni da baba muke shiga ɗakin shi mu yi kuka. Malam Sadau shine ya kai wa baba shawaran ya kai ni gidan mai gari. Baba ya amince da haka, tare suka je duk suka shaida wa mai gari gashi gashi nan da yasa aka yi shela cewa babba da yaro ana neman su gidan mai gari bayan la'asar. Aka taru sosai, mai gari ya fito bayani wannan yarinya ba maiya ba ce, duk abin da mutane ke faɗa ba gaskiya ba ne. Sannan na samu sauƙi. Ina ta sauri zan je ɗiban ruwa sai ga Asma'u ƙanwar Bintu ta ce Kulwa baki da kirki, a ce tun da aka gama bikin Bintu ko leƙa gidan biki ba, kullum sai ta yi mita, wai ko ma ɗan jaje ba za ki je ki mata abin da ya faru ba. Cikin dariya na ce zan je. Muka yi sallama na wuce. Ni kuma a gaskiya dan Ado ne shi yasa nake kin zuwa, amma zan je gobe. Gurin Hajja na je, na daɗe a nan muna hira, tana kwantar min da hankali da nasiha tare da kyawawan addu'o'i. Na dawo tallan goro zan je, na biyo ta layin su Binta, ƙofar gidansu na tsaya ina tunanin in shiga ko in wuce. Ban san ko Ado yana nan ba, sannan ko su ma sun ɗauki abin da ake faɗa ne game da shirin maita da aka yi mini. Har yanzu wani gidan ma dariya suke bani idan na shiga ko aike na aka yi, sai su watsa mini tsakin kuka a cikin su watsa tsakin kuka a cikin wuta cewar wai ne mai ya ce. Sama'ila ne ya katse min tunani, a'a Kulwa, sai yau kika zo, dama kuwa Bintu tana ta damuna wai na nemo mata ke. Murmushi ne na ce gane nan na zo ai, amma dai Ado baya ciki ko? Yayi dariya, me yasa ba kya son haɗuwa da Ado? Na ce haka kawai. Yace shikenan ki shiga, ya fita. Da ƙarfin gwiwa na shiga, ashe Sama'ila tsokana ta yake yi. Ina sallama muka haɗa ido da Ado, yana tsaye ƙofar ɗakinsa, Aina'u tana riƙe da hularsa yana mata magana suna dariya. Banda ya ganni wallahi da zan juya na koma, sai dai kawai na zuciyata ta min babu daɗi, fuskata ba walwala. Ba tare da na dube su ba na ce ina kwanan ku. Ban jira amsar su ba na wuce ɗakin Bintu. Ina jin muryar Ado yana cewa Ba na cin meke. Da gudu Binto ta fito ta kama hannuna muka shige ɗaki. Tsayawa ne ina kallon ta cikin da ke jikin Binto. Ke ma 'yar gata ce, wato gado ne da ke abubuwan nan kamar mai hadda rumfa, ga kuma ƙarami a gefe, ga kuma kubarta dan ƙarere, har ma da wasu kwanuka sabbi wai su Samira. Bugu da ƙari ma har da kujeru biyu. Na ce lallai su Binto, har ma da ledan ƙasa. Ta ce zauna kuluwa, insha Allahu za ku samu mafiyin wannan. Na ce to lallai kam, da Allah ki daina faɗan wannan haka, ni ƴar marainiyar Allah ina zan samu wannan kaya haka, inda ƴar gatan gidan namu dai gaba ɗaya bata same su ba, bare ma ni ƴar bora. Bintu ta ce kada ki yanke ƙauna daga rahamar Allah. Na yi dariya tare da cewa ban yanke ba, Allah ya sa da rabo. Na zauna ina lallatsa kujeru ina kallo. Ta miƙo min koko da ƙosai. Na ce na gode. Ta ce wallahi dole ne sai kin ci, dama cikin ki da yunwa tun da kin ki zuwa. Na ce in na shanye fa kefa kuma na san kila na Sama'ila ne. Ta ce mun rage kuma mun dama shi da yawa na tsamiya. Ina ci ina santi da kunun nan da ya ji sukari. Bintu ta dube ni tana cewa sai kawai muka ji sabon sharri, dama ne duk wacce zo wanda zo min da surutun rigima muke yi da ita. Na ce ina kallon duniya Bintu, har yanzu wasu fa ba su yarda akan cewar hakan ba, har rantsuwa suke yi wai a gaban su na kama wani. Bintu ce ki ci gaba da haƙuri har ke ma Allah ya fito miki da mijin aure. Na ce kayya, wannan batun samari ma kyamata ta suke yanzu, guduna suke yi. Kin san ƙauyen nan namu waye zai zo ya auri mayya? Na ƙarisa kalmar tare da sauko da hawayen da suka rage daga idanuna. Allah sarki, rayuwa kenan. Bintu ta ce ki yi haƙuri, tabbas idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Allah yana sane da ke kuma zai miki sakayya da kyakkyawa, ke dai ki riƙe Allah. Na ce na gode. Bintu kin yi kyau fa wallahi, kin ganki ko? Ta ce wani kyau, na bi na rame. Ina ta so ki zo ki bani labari, kin san duk ƙauyen nan babu bani da ƙawa kamar ki. Ta zauna hannun kujeran da nake. Gaskiya kulwa na sha wahala gurin Sama'ila, ban sani ba ashe idan ka ci wannan kazar cewa suke yi sai ka biya su. Na gyara zama, wace kaza? Ta ce kazan da aka siyo mana na sayan baki. Ai baki, ai ba baki a nan lokacin. Na zauna na ci kaza ina ta santi, can na soma bacci sai na ji mutum ya tashe ni wai na biya shi kazar shi. Na ce dama baba ne yayi ba ne. Ta ce ke baki gane nufin shi ba ne? Na ce eh. Ta raɗa mini a kunne. Na zaro idanu ina kallon ta, dama shi Sama'ilan ɗan iska ne. Ta yi dariya, ni ma haka na ce. Ina ta kuka. Da safe na ce zan tafi gidanmu. Sai da ya kira min ya Ado ya yi ta mini faɗa ba kaɗan kaɗan ba, wai haka aure yake. Mun yi bayani sosai har faɗa fa, wai haka ne auren. Ya yi min bayani sosai na fahimta, amma da wahala wallahi. Kallon Bintu nake cike da al'ajabi. Na sake nana ta kalmar, kika ce haka aure yake? Na taɓa baki labari game da riƙe haɓa kenan, shi ma a dan haka yake yi wa Aina'u. Ta ce tabɗi, ai kuwa hakan ne ke, har ma fa wani wanka wanka ake yi. Na yi ajiyar zuciyar tare da cewa Allah ya so ni ne kam ba zan iya aure ba. Sai kuma binta nake da kallo tana mini dariya har da cewa ai ita yanzu ta ma saba. Na sure ta tare da tuntsirewa da dariya, na ɗauki tirena na ce kin ga tafiya ta sai wata ran kuma. Mamaki ya ishe ni, ina fitowa ƙofar gida na ga Ado tsaye, ce wato wai kin zuwa kika yi ɗaki na ko? Sai na samu kaina da tsoron shi, na ja da baya nesa da shi. Na ce to ba gashi na fito ba, na ga kai ma ka fito. Ya ce to kawo goron sai na saya ma Hajja sai ki kai mata. Na ƙi miƙa mishi tiren na daga nesa, na ɗan matso na miƙa mishi. Yanzu kuma tsoro na kike ji? Na ce a'a, sauri kawai nake yi. Ya ce ya miƙa min kuɗi na, na tafi da sauri ina waiwayen shi. Tun daga lokacin na ji bana son ma wani namiji ya ce yana so zai aure ni. Kullum ina al'ajabin maganar da Bintu ta gaya mini, dama haka mazan suke, ana ban labari daga bakin wata. Anya ba tsokana ta Bintu take ba. A nawa tunani aure shine namiji yana auren mace ne kurum domin kawai ya tashi daga gwauro daga sauro ya komo ɗakin cikin gida, tunda yanzu ya samu wacce za ta dinga masa tuwo da kunu da komai su da ruwan wanka da wanki, in kuma ya fita ta gyara masa ɗaki. Sai na ji Bintu tana cewa Ado ya ce mata ta wannan hanyar ake samun ciki har ma a tara yara. Amma ni a zatona tunda mace ta Ta samu kanta a ɗakin mijinta, to shikenan za ta tashi ta ganta da ciki, sai cikinta ya kumbura ta haihu. Haka na ci gaba da fuskantar rayuwata kala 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 kala, iri iri. Wannan kenan. A komawa na birni kuwa na tarar da wannan kenan. Yanda Basma ta lura a gefe guda yadda MB wato mijinta yake taka tsantsan na wucin gadi wadda yake yi da ita, sai take zaton ko yana da labarin abin da ke ƙasa ne. Tuntuni ita kuma ruwan gidan ma ya daina sha, bare kuma abinci. Nan komai fa na ci sai dai ya siyo musu daga waje ya zo da shi. Bata ƙara tsinkewa da lamarinsa ba. Sai da ya ce mata ta shirya su tafi gidan su Hajiya, don kada Hajiya ta yi mata faɗa cewar bata sanar da ita ba, sai ta kira ta ta shaida mata. Nan fa ta shiga murna har da Basma sai da ta yi da na sani da ita na sanar mata, wataƙila wani shirin za ta masa. Hajiya shi wata yi farfesun ƙoda cikin sauri tare da zuba garin guban nan a ciki, kilishi ta kawo mata wadda ta bata. Duk yadda Husna ta so ta ɗanɗana wannan abu, sai da ta ce sam na burodin su ne. Da kanta ta zauna ta yi gadin naman nan. Lokacin da suka iso ko gaisawa ba su yi ba, ta ja Basma kicin ta gargaɗe ta kan cewa kada ta yadda, kada ta kuskura ta ce za ta ci wannan naman. Basma ta zaro ido, na menene? Ban gane ba. Ba dai wani abu ba, kada ki ce kada in ci ko. Yana ɗakin mahaifinsa wanda yake ba shi labari game da filin da ya saya na buɗe kamfanin motoci da yake sanye akan titin Ibrahim Taiwo. Ya ce tuni ya samu filin kuma an saya har an soma aiki, ina so mu je ka ga gurin. MB ya ce wannan ba zai zama matsala ba, insha Allahu za mu je, kuma na yi murna sosai. Dadi ya ce na so a ce kai kake komai akan ayyukana, amma aikinka ba zai bari ba. Ya ce haka ne Daɗi, ɗazun ina ma hanya, ina sa ran za a tura ni wani course na wata 2 saboda gabatar da wasu ayyuka da za mu yi masu muhimmanci a ƙasar. Dadi ya ce to Allah ya taimaka ya daɗa haɗa kare ka, to sai a daɗa haɗawa da addu'a, domin kuwa farautar masu laifi suna su ma suna farautar ku. Ya ce haka ne Daɗi. Safina ta shigo, broda ka zo, Hajiya ta shirya mana lunch. Dadi har kai har kai fa. Tebur shaƙi da kayan ciye-ciye duk suna zama. Hajiya ta janye kalar wancan kula gefe guda tana cewa dan ma kada su cinye maka ne yasa na ajiye maka naka daban ka ci kayanka. Ko Basma ban ce ka bata ba, tunda ita ba ta iya girka maka ba. Ya yi murmushi, na gode Hajiya. Ya matsar da shi gefe sai da suka cinye nasu sannan, amma sai ya ce ya ƙoshi, ya ƙi shan ruwa ma. Daɗi dariya kawai ya yi tare da cewa Hajiya Shuwa, yau dai ɗanki ta shi kike yi, to dole ne ma in tashi ni ma na je in samo rabona, rabon da ya ci abincin mu tun da muka yaye shi, ina nufin tun da muka aurar da shi. Cikin mota Basma ta ɗauke shi da kulawa ya nufi gidan cin abinci da su a tasha. Ta sha mamakin ganin yadda ya odar abinci har da farfesun ƙoda, kamar ta yi shiru, amma sai ta daure ta ce ka ce ka ƙoshi. Ya dube ta, yanzu na ji yunwa. Ta sake cewa to me yasa ba za ka yi waya su kawo maka abincin ba, har ma da farfesun ƙoda, gashi can kuma a gida ka bari, gashi wadda Hajiya ta yi maka a mota mun taho da shi, wanda anti ta baka. Ya kafa mata idanu ta sunkuyar da kai, murmushi ya yi mata, na manta da wannan ne, amma za ki iya amfani da shi. Ya sake zuba mata idanu ta girgiza kai, na ƙoshi. Sai da ya ce na ya ƙoshi, ita ma ta yi ƙoshi dam ta tsargu, don haka bai sake biyowa ta kan farfesun da ya barta da shi. Kafin dare ya yi baƙi ciki kuwa wannan abin da aka ajiye ya yi baƙi ƙirin, hatta cikin kulan sai da ya rine ya sauya kala. A toilet ta zuba shi ta wanke ya fice. Shi kuwa bai nuna mata komai ba illa kawai salon soyewa da ya jata da shi har suka manta da wannan. A ranar suka soyayyar su. Hajiya ta ji shiru, ta kira ta tana tambayar ta ya ce, sai ta ce ai da ya ɗauka ya fita da shi sai dawo mata da kulan kawai. Duk wata hanya da su Hajiya Shuwa suke ganin mai sauƙi ce sun bi domin ganin sun kashe MB. Abin da ya yaƙi su tufka suna tufkawa zai warware, sai kawai suka yanke hukuncin su haukata shi ko su kashe shi, ba zai yiwu ba. Sai dai a lokacin da suke wannan shiri tuni ya gama shirin shi.
Don tafiya course na musamman domin fuskantar masu laifuka, ciki har da sirikin shi, wato mahaifinsu Basma, matar uban shi kuma Hajiya Shuwa Alhaji Turaki Shu'aibu. Shu'aibu Turaki yana rungume da Basma yana lallaminta saboda kukan da take yi. Ta ce, yanzu har wata 2 za ka yi, don Allah ni dai ka tafi da ni. Ya ce, ki haƙuri, za mu rinƙa waya da ke mai da ba zai iya yiwuwa in tafi da ke ba, saboda ni kaina ba ni da lokacin kaina, bare kuma na samu naki. Idan na tafi ba zama zan yi ba, ke dai ki taya ni da addu'a, shikenan, babu komai. Don haka ga sajan nan zai ringa kai ki duk inda kike buƙata, zai raka ki, shi zai ja ki zuwa gidan mahaifin nashi. A nan ya same su da ya kai shi, ya tare shi da ƙannen shi cikin fara'a da mahaifin shi tare da Hajiya suka dube shi da safin nan sai ina jin da mahaifin nashi. Kafin ya bada amsa, su Husna sun zo sun rungume shi. Ya ce, course ɗin da nake muku bayani ne wadda za mu je a Indiya. Hajiya shi wata zaro ido tare da cewa, Indiya? Ya ce, ƙwarai. Ta miƙe tsaye, yaushe za ka tafi? Murmushi domin ganin yadda ta ɗaga hankalinta, ya sanin nufinta kawai su samu su kai ga biyan bukatunsu ne. Ya ce, yanzu zan wuce. Hajiya ta ce, don Allah Husna su je su taya Basma zama, ina buƙata su zauna da ita ne. Hajiya ta ɗaura fuska a zuciyarta cike da takaici. Fal 100,000 cif ta bayar domin gudanar da wannan aiki, gashi kuwa ko gama aikin ba a yi ba shi zai bar garin. Wannan wani irin asaran kuɗi take yi ne da me yayi kama? In ya dube ta, me ya faru ne Hajiya? Na ga kin ɓata ranki. Ta duburburce sai ta wayance, gani na yi dai da a ce ni na haife ka da za ka sanar da ni da wuri in za ka yi tafiya, amma ba wai sai ka shirya ba sannan ka zo min sallama. Ki yi haƙuri, yanayin aikinmu ne ya zo da haka Hajiya, amma nan gaba da zarar na ji kishin kishin akan tafiyar mu to zan sanar da ke. Ta ɗan yi yaƙe, to ɗana, Allah ya kiyaye, za mu dinga waya, Allah ya tsare. Har mota suka raka shi. Ta harari Sajan Sani Sale a zuciyarta ta ce, shegin direba, tun da ya soma aiki shi ya kasa ya tsare, baya bari ma su yi wani abu bare su kunce birkin mota. Shi dai tafiya ya bar su a wannan waje, ta ɗauka Indiya ya tafi kuma yadda ya faɗa. Nan take Hajiya ta koma ɗaki ta doka wa Kilishi waya ta sanar da ita cewa matsiyacin yaron nan ya tafi kwas kuma sai bayan wata 2 zai dawo. Kilishi ta yi shiru ta ce tana nazari, wannan yaro ɗan iska ne. Ta ce, kada ki damu, an jima za mu je gurin malamin mu yi bayani. Hakan kuwa da suka je gurin malamin, ce musu ya ai yanzu za a ci gaba da aiki, ko da yana can aikin zai same shi, amma matsalar ba za ta kama shi da ƙarfi ba kamar yadda ake buƙata. Zai dai ba su wadda za su binne a cikin gidan, wadda shi yana dirowa asirin zai soma aiki. Suka ce to shi kenan, don binnewa ba zai ba su wahala ba. Sun amso kuma sun saka shi, sai dai jiran dawowar shi. Sannan ya ce da zaran ya dawo su je su sanar da shi. Murmushi ya yi lokacin da ya gama karanta duk wannan saƙonni da sajan ya turo mishi, sannan ya ce, sajan, ka yi ƙoƙari, ina fata za ka sake zage damtse. Sannan ƙauyenmu inda muka je da kai ɗin nan, ka gane? Ya ce, eh, ina so za mu yi aiki da kai a wannan gurin. Kafin na dawo ka je ka duba mini halin da yarinyar nan take ciki, wadda muka kalli kaset ɗin bikin nan da ita, na nuna ma ita. Ya ce, na gane yallaɓai. Hakan aka yi. A gefe guda kuwa Basma ne ta je gidan Mina tare da sanar da sajan ya kai ta. Ko gaisawa ba su yi ba ta ce, Mina, hankali na a tashe yake, duk maganganun da ake yi suna yawa, duk magungunan da aka bani a banza ne, yanzu haka ina da ciki. Mina ta ce, tabɗi, to gaskiya lamarin ki ya fara bani tsoro, yanzu ciki ne da ke, ciki na biyu fa kenan kina zubarwa, duka duka kwata kwata da yin ciki da wancan ɗin bai jima ba. Basma, ki yi wa mijinki bayani mana, ku bar wannan magana, ku bar wannan daga ciki, da baya ku ɗauki wani mataki. Basma ta ce, a yanzu ma za ki tashi ne kawai mu je asibiti. Mina ta ce shikenan. Duk gargaɗin da likita ya mata cewa ta tun da dai mahaifarta ne ba matsala, gashi likita ya ce mahaifar ba ta da wani ƙwari, ana damunta, to za ta samu matsala. Huta irin ta Basma haɗe da sowai da take gani na damunta, ita kar a raba ta da mijinta, ta ce a yi kawai. Likita ya ce shikenan, ya sa musu ranar da za su dawo a yi aiki. Suka tafi. Alhamis suka dawo bayan Sajin Sani ya kai ta gidan Mina, ta ce da yamma ya dawo ɗauke ta. Suka koma aka gudanar da aiki, sannan ya sake canza mata magani tare da dokar idan ta yi daidai ba za ta ɗauki ciki ba. Suka tafi don kawai ta huta a can gidan Mina. Shirme irin na Basma, likita ya gaya mata doka Sai bayan sun sadu da mijin nata za ta sha maganin, amma ita kuwa kafin ma ya dawo ta fara shan magani, wai har tunaninta zai fi aiki. Allah sarki, wannan kenan. A kwanci tashi dai babu ya a wurin Allah, kuma kwanci tashi aka ce asaran mai rai. Sun gama kwas inda MB ya nufo gida cikin nasara tare da lambar yabo akan ƙwarewa na aikinsa, kasancewar shi wadda ya fi ƙoƙari a wannan aiki da goguwa. Ya kira su Hajiya ya sanar da su dawowar shi, duk da dai yana sane da cewa shi ɗin suke jira. Sannan kuma ya dawo da nufin ceto Jidda, ko da ta hanyar aurenta ne zai yi domin ya zame mata mafita. Tabɗi zam. Eh, lallai kam. To wai ma me kuke tunanin zai faru ne? Su Hajiya sun san da me zai zo musu? Allah sarki, gashi Basma bata san hatsarin da ta sa kanta a ciki ba. Baba Gaje kuwa tana tunanin makomarta kuwa? Ku dai ku yi ma ɗan Hamza uzuri, mu biyo Halima Abdullahi Kemashi a cikin littafin ta nan Idan Rana Ta Fito. Masu iya magana suka ce tafin hannu baya kare ta. Ni kuwa ɗan Hamza nake cewa mu je zuwa cikin labarin don jin yadda za ta kaya. Allah sarki. Amma kafin nan, kasancewar na ga lokaci ya ja kuma lokacin sallah ya kawo kai, to zan huta a nan, sai mun haɗu a littafin. Bayan mun dawo daga hutu rabin lokaci, za mu ɗora daga inda muka tsaya da yardan Allah. Naku ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, a huta lafiya. Sai na dawo daga hutu rabin lokaci da shan shayin 'yan Indiya. Sannan kuma gashi na ga mawaƙin namu wato BBY yana ta hararana, ban san dai da me ya zo ba. Na haka zan saurare shi. A yi min uzuri. To, barkanmu da dawowa ci gaba da labarinmu na littafin Idan Rana Ta Fito. Aka ce tafin hannu baya kare ta. Littafin Halima Abdullahi ke mashi ne kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. To mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a ci gaba da labarinmu. Har kullum kuma ɗan Hamza nan na nan dai da ƙoƙon baransa gare ku, domin addu'o'inku shine babban abin da ya fi buƙata a yanzu. Na gode. MB ya dubi Sajan Sani ya ce, ina fata dai babu wata matsala. Sajan Sani da ke tuƙin mota shi ma ya ɗan dubi mai gidan nashi ta cikin madubi. Ba na zaton da wani matsala, sannan ya mai da duban shi ga titi. Sai dai gidan ne ban san ko za ka iya zai maka ba. MB ya ɗan yi murmushi tare da cewa, a wace unguwa ce? Sajan Sani ya ce, a nan Ɗorayi ne, sai dai gurin babu jama'a sosai. MB ya ce, na fi son haka ai. Sai da suka so mu zuwa gidan ya gani ya yi masa yadda yake so daidai, sai suka nufi gida. Ya ciro wayar shi yana yawa Basma albishir tare da cewar sun kusa shigowa gida. Jikin Basma a sanye ta ce, ka faɗa wa su anti ne? Ya ce, eh, sun san na iso. Ta kasa danna zuciyarta, muryarta na rawa cikin kuka da tashin hankali ta ce, don Allah kai haƙuri. Ya ce, me ke faruwa ne? Ta miƙe riƙe da wayar daga bakin gadon da take ta fito falo tana cewa, kai haƙuri. Ita kanta tana son mijinta, ba ta tunanin za ta iya shiru ya cutu, domin ta san binne-binnen da aka yi a gidan, bugu da ƙari kuma ta san sun ce na hauka ne ba kaɗan ba, duk da dai ba su yi zancen a gabanta ba, ta laɓe ta je su komai da suka yi. Allah sarki. Ya sake katse ta daga tunanin da take, Basma, Basma, me ke faruwa ne? Ta yanke hukuncin gaya mishi, sai dai duk abin da zai faru kawai ya faru. Bello, kada ka zo gidan nan, don girman Allah, ka sauka a gidan su Daɗi kawai. Ya kalli Sajan Sani sannan ya sa wayan a handsfree ya ce, saboda me Basma? Ta ci gaba da kuka. Ni dai ka yi haƙuri, kada ka zo gidan nan, domin gidan nan babu lafiya, akwai matsala. Kamar wace irin matsala kenan? Ta zafafa kukanta, don Allah ka zo, bana so, kada ka zo, bana so na rasa ka, bana so na yi asaranka. Murmushi ya yi kaɗan, to kada ki damu Basma, zan zo gidan nan sai in ji bayani daga bakinki. Na san zan sauka. Ina na san zan sauka in ban je gidana ba, gidan su Daɗi? Da ƙarfi ta ce, don Allah. Sai ya katse wayar. Saja ne ya murmushi ya ce, Allah sarki, bata san mun tone duk abubuwan da suka binne ba. MB ya ce, tabbas in ka bi matsalolin na a sannu za ka samu ba ta da hannu a ciki, bugu da ƙari kuma bata san me suke ciki ba yallaɓai. MB ya ce, na fahimci hakan ne ma tun ba yau ba. Ita kuwa da ta tabbatar ba zai gane nufinta ba, sai kawai ta yo waje da gudu ta taho ƙofar gida wurin masu gadi. Suka zo suka Suna son jin ko lafiya, sai kawai ta ƙi sanar da su ko me ke faruwa. Ganin haka ne sai suka zaci ko a cikin gidan wani abu ke faruwa, don haka dukkaninsu sai suka yi ciki da gudu don duba me ke faruwa. Sai MB suna isowa ta nufi motan da gudu, ta buɗe ta fito. Ya fito da sauri ya ta riƙe shi gam tare da cewa, "Don Allah, don girman Allah, kada ka shiga gidan nan. Wai menene a gidan ne kam?" Shiru. Ya kama hannunta suka shiga mota. Ya ce, "Nitsu, nitsu, ki gaya mini." Ta ce, "Dama su anti ne suka binne wani abu da ƙawarta, wai suka ce za ka haukace, amma don Allah kada ka ce ni na faɗa ma." Murmushi ya ce, "Ina wani abu kika ce suka yi? Wani abu kamar me?" Basma ta ce, "Eh." Ya ce dai, "Kada ki damu, na sani babu komai. Sannan kuma insha Allahu ina addu'o'in tsari, Allah zai kare ni daga sharrin su. Zan shiga gidan nan da yardan Allah, babu abin da zai same ni, kin ji?" Ya dubi Sajan Sani, ya yi musu wani sun buɗe ƙofa. Har lokacin zuciyarta bata yarda cewa asirin ba zai ci ba. Tsananin hon ɗin da ake ta yi ne babu ji babu gani ya sa su fitowa suna dube-dube akan dube-duben da suke. Sajan Sani ya leƙo kai lokacin da suka zo shigewa ciki. "Wannan wani irin iskanci da shashanci ne?" Dukkaninsu suka kame tare da cewar, "Sorry sir." Ja tsaki suka yi ciki, zuciyar MB ɗauke da addu'ar shiga gida, wato bismillahi walajna wa bismillahi karajna wala haula wala quwwata, rabbana tawakkalna wa alallahi rabbana tawakkalna. Ko a jikin shi yana riƙe da hannunta suka nufi cikin gida. Shi dai ƙoƙari ma ke samu ya samu bakinta ya tsotsa. Ta dube shi a fuska da hawaye, "Ya Bello, dan Allah ka ɗauki batuna, ya ka ɗauki batuna ne?" Ya ce, "Na sani babu wani mahalukin da zai zartar da wani hukunci ba da yardan Allah ba. Don haka kuma ki sani in sama raina wani asiri zai cuce ni ba." Ya ce, "Amma dai ka san asiri gaskiya ne ko?" "Kwarai kuwa asiri gaskiya ne, sai dai ni abin da ke bani mamaki, ya aka yi kika sani? Sannan kuma me wani dalili ne zai sa suka aikata haka?" Zuba mishi idanu ta yi, "Ina zaton don dukiyar daɗi ne, amma dai ban tabbatar ba." "To ya aka yi har kika san sun zo gidan nan kuma sun sa wani abu?" Ta ce mini tun ba yanzu ba, labarin yana da tsawo. Ya zauna kusa da ita, "To ki sanar da ni." Girgiza kai ta tare da cewa, "Idan ka ji zaka iya tsanata kuma zaka iya saki na, zaka tsani anti, sannan kuma ka rabu da ni, rigima ta tashi." Ya kama hannunta ya riƙe gamgam yana dubanta cikin wani irin yanayi. "Wato kina nufi har da ke a cikin masu son ganin bayana?" Girgiza kai ta alamar a'a. Ya ce, "To ki sanar da ni." Ta yi shiru, nazari take akan makomarta. In dai har batun nan ta fito ta fita anti ta sani, to shikenan ta juya mata baya. Duk cikin dangin su kuwa kowa zai juya mata baya, domin mahaifinsu ma yana kan maganar da anti take. Duk cikin 'ya'yan shi ya fi santa, don haka kasancewarta 'yar fari ko don halinsu ya zo ɗaya ne, oho. Haka ne nazari ya katse ta nazarin nata. "Kina ganin zaman aurenmu zai yiwu da zargi a ciki ne?" Ta girgiza kai. Ya ce, "To ki mini bayani, ba na son taurin kai." Ta ce, "To amma za ka rufa min asiri a gun anti? Me zai hana idan buƙatar hakan ta taso? Ina fatan za ka fahimce ni." Ya gyaɗa mata kai alamar zai fahimta. Nan ta zayyana masa komai tun daga farko har zuwa ƙarshe, duk da cewa ya san komai ɗin sai da ya mamaki matuƙa. Tamkar yau ne ya soma jin labarin. Ya juya mata baya tare da mai da hannun shi duka biyu baya. Taku ta zuwa dab da shi, a baya ta tsaya ba tare da ya waigo ba, shi ma bata waigo ba. Ya ce, "Shi yasa zuciyata koyaushe take ta ruruwa da sanki a gare ni, amma na sha mamakin jin cewa da ke aka haɗa baki don cutar da ni." Yana rufe baki ta rungume shi ta bata ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri, wallahi ko kusa ba ni da hannu a cikin cutar da kai. Na aure ka ne tsakanina da Allah saboda so da ƙaunar da nake maka. Ban san manufarta na haɗa mu ba kenan, zuciyata ta kamu da sanka." Ya juyo yana fuskantar ta, "To da me zaki gamsar da ni bayanin ki na tun farko? Me yasa baki sanar da ni tun farko ba?" Ta tsugunna gwiwowinta biyu a ƙasa ta ce, "Ka yarda da ni, na yi maka rantsuwa da girman Allah san ka nake yi. San da nake maka yasa na ki sanar da kai, domin matuƙar idan ka sani ba za ka aure ni ba. Sannan ka lura ba na bin tsarin su, ba duk tsarin da suka sani nake saurare ba." Ya tako a hankali ya tsugunna gabanta, "Na sani za ki iya ba da labari ko nan gaba.
To amma ina so ki sani, za ki iya ba da wannan labari a gaban alƙali, ina nufi idan na shigar da mu magana kotu. Zaro idanu ta, bakin na rawa, ta shiga girgiza kai. MB Bello, me kuma ya kawo batun kotu? Ya dafa ta. Come on, come on, kada ki damu, kin san batun kisa ba ƙaramin abu ba ne. Ta ce, na sani, amma zan shiga matsala da dangina gaba ɗaya, zai iya jawo wani matsala tsakaninmu da su. Ki kira da wannan. My dear, ko gurin Allah babu wanda ya fi ni a yanzu, domin a gare ni ni za ka iya samun aljanna, a gare ni za ki iya samun aljanna kai. Sannan yanzu ne za ki nuna mini so na haƙiƙa idan kika taimaka mini. Ta iya yiwuwa Allah ya sa su gane kuskuren su bayan mun shari'a da su, sannan ku dawo ku zauna lafiya. Kuma ki mini alƙawari duk lokacin da kotu ta neme ki za ki je. Shiru ta yi can ta ce, ni ma ka mini alƙawari, ko da sun ƙi ni kai ba za ka ƙi ni ba, ko da sun guje ni kai ba za ka guje ni ba. Cikin dariya ya jawo ta ya rungume ta tare da cewar, idan dai don wannan ne kada ki samu matsala, insha Allahu ne mijin mace ɗaya ne, shikenan ni ma zan yi yanda ka ce. Ya ce, yawwa my dear, I love you so much. Ya yi mata kiss a goshi sannan ya ce, yanzu ki ci gaba da nuna musu kamar yadda kika saba. To sai dai ina so ki sani, cikina da kika zubar ban ji daɗi ba. Tsura mishi idanu ta domin bata faɗa mishi wannan ba. To ina ya sani? Ta tambayi kanta cike da nazari. Ya sake juyowa jikin windo yana kallon farfajiyar gidan. Duk Mina ta baki shawara, amma me yasa baki amince da shawaranta ba? Kuma ta ce ki neme ni ki faɗa min kinki. Ga likita da ya sanar da ke mahaifarki ba ta da ƙwari a yanzu, kin kasa haƙura sau biyu fa kina kankare mini cikina, bayan ni babu abin da nake so da buri kamar na ga ɗan cikina. Bugu da ƙari kuma kin zo kina shan ƙwayoyi ba bisa ƙa'ida ba. Abu ɗaya da zan miki uzuri, kina yin haka ne domin kada ki yi ciki su Hajiya su raba mu. Kin manta cewa idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta? Zan ɗauke ki mu koma wurin likita ya duba ki. Basma mamaki ne ya hana ta magana. Ina ji ina ya ji wannan batu? Shin ko Mina ne ta gaya mishi? Ina Mina ta gaya mishi? In Mina ce ta gaya mishi, lallai ta san tana shan waɗannan ƙwayoyi, shi kuwa har ma shan da take musu ba bisa ƙa'ida ba ya sani. To ai Mina bata san ma tana sha haka ba. Ya juyo ya dube ta, wato kina mamakin yadda aka yi na sani. Ya ɗan yi murmushi ya tako dab da ita ce, my dear, ki yi komai a bisa gaskiya, domin duk wani motsin da zaki, ko ina gari ko bana gari, ina sane da shi. Kasa magana ta yi saboda tsoro da firgita, sai ajiyar zuciya da ta koma ta kwanta shiru ya shafi kumatunta, sannan ya tafi zuwa ɗakin shi. Ita dai a yanzu kam tana cikin wani tashin hankali ne, ina cikin wahala da tashin hankali, na yau daban na gobe daban. Allah sarki. Haka ita ma ta kasance. To a nan dai na barta a kwance. A gefe guda kuwa na tarar a ƙauye ne ta fito ɗauke da tiren shinkafa da wake. Ƙarƙashin wata bishiya wani bawan Allah ne zaune, da ka gan shi ka ga ɗan birni. Ya ce, ‘yan mata zo mana, me kike saidawa? Na ce shinkafa da wake. Na sauke. Ya ce ba ni na kwano ɗaya. Na miƙa mishi da cokalin tasa. Ya soma ci ya dube ni. ‘Yan mata ya sunanki? Na ce Kuluwa. Ya ce Kuluwa, to ki dinga wanka mana, baki ga kayan ki yadda yake ba ne. Na kalle shi, duk da dai na san ya dai faɗa ne, ƙila ko da ya ko ma ya dai ya ɗan burge ni. Na yi murmushi, tun da nake ban taɓa samun wanda ya ce min ina da kyau ba, duk da dai na san ba kyau nake da shi ba, kuma na ji daɗi har zuciyata da ya faɗa haka. Gashi ina da kyau amma ba na wanka. Zan dinga yi. Bai fi cokali 5 ya yi ba ya miƙa mini shinkafar. Gashi ki ƙarisa. Ni ce na ƙoshi. Na ce a'a, ni ma na ƙoshi, in na koma gida zan tunawa. Duk da na san ba samu zan yi a gida na ci ba, kuma yunwa nake ji. Ce to ki ci kafin ki koma. Babana ya hana ni ciye-ciye a waje. Murmushi ya to gashi nan dai na ƙoshi, ki san yadda zaki, ga kuɗin ki. Ya ɗora min na wuce. Sai da na gama talle sannan na samu ƙarfin gwiwa a ƙarƙashin wata bishiya na zauna na cinye shinkafa na wadda ya rage mini. Na nufi gida da daddare ɗaure da ragowar gyaɗan nan da yamma wadda zan kai dandali, wadda nan baba gaji cewa ta yi in bata ƙare ba to sai na cinye na biya ta kuɗinta. Ina cikin tafiya ina tunani, gashi bata ƙare ba, yaya zan yi? Na zo zan gota gindin wata ƙatuwar bishiya kuwa, bishiyar mangoro, na ga mutum yana zaune. Har na gota sai na ga an dallara min toci. Ya ce wannan ba Kuluwa ba ce? Da sauri na jiyo tare da cewa ne ce.
Kin san mutanen ƙauye ba mu cika tsoro ba a wannan lokaci, ba kamar birni ba. Ya ce, zo mana. Na zo gurin, na ji wani irin wari ga kuma hayaƙi da ke tashi. Na toshe hanci na. Ya haska ni, ba ke son warin taba ko? Na sake ja da baya da sauri game da zare idanuna tare da cewa, inna lillahi, taba kake sha? Ya ce, ba ke so ne? Na ce, lokacin da nake zuwa makarantar allo malaminmu ya ce haramun ne, ya jefar bayan ya kashe. To na yarda, kin gani na yarda ita. Na yi shiru ina kallon shi. Kawo, me kike saidawa? Na ce, gyaɗa ne. Kawo mu gani. Ya haska fuskata da tocilan. Kana ya haska fuskan shi, ya ce, kin gane ni kuwa? Na dube shi, au kai ne wanda ka rage min shinkafa ɗazu? Ya ce, ashe za ki gane ni. To ba ni gwangwami ɗaya. Na miƙa masa, ya ɗauka, sannan ya ce, wai ke kowane lokaci talle kike yi ne? Na yi shiru ina tunani, wannan kan baƙo ne ya shigo ƙauyenmu. Kowane baƙo idan ya kalle ni sai ya gane yawan tallata. Ya katse ni, kina wannan tallan ne kawai don ki fi kowace ƙawarki kayan ɗaki ko? Na ce, a'a, ba ni kuɗi na zan tafi gida. Ya sa hannu a aljihu, ba za ki taya ni hira ba? Na ce, a'a, idan na tsaya a nan har aka watse daga dandali, to wa zai sayi gyaɗa ta? Haka ne kan. To idan na ce zan saya duka fa? Na dube shi da sauri. Akan wani dalili? Ya yi dariya, don kawai dai ki taya ni hira na ɗan lokaci kaɗan. Na ɗaure fuskata na ce, malam ka yi haƙuri, ni fa ba 'yar iska ba ce, ka je ka nemi 'yar iska ta taya ka hira. Allah sarki. Ya miƙe tsaye tare da cewa, a'udhu billahi, ba nufi na ba kenan, ni ma da kika gani baƙo ne, zan miki wasu tambayoyi ne a game da wani abu na ƙauyen nan. Ya ɗan yi murmushi mai sauti, shine sai ka yanke mini hukuncin cewa kika yanke min hukunci ni ɗan iska ne. To ba nufi na ba kenan. Ajiyar zuciya ne. To me yasa ka zaɓe ni zaka tambaya? Na kula ke ɗin kina da halaye masu kyau da hankali da nutsuwa fiye da sa'anninki a cikin ƙauyen nan. Na ajiye tire a ƙasa. To me ya hana ka tambayar maza ƴan uwanka? Dariya yayi tare da tafa hannu. Yarinya zaki da zaki zama yar jarida zaki yi kyau ko kuma lauya. Na ce, ni ban ma san su ba, ina so dai in sani in ka sanar da ni. To me yasa ka zaɓi ka tambaye ni maimakon maza? To na ga dai zaki fi sani ne. Cikin mamaki na ce, to tambaye ni in ji ko na sani. Ya kuke neman aure a ƙauyen nan? Na ce, a to ku ya kuke neman aure a birni naku? Kin tambaye ni, na tambaye ki, baki bani amsa ba kin tambaye ni. To yadda kuke naku haka muke namu. Wai ma in tambaye ka mana, gurin wa ka zo a ƙauyen nan kuma wa ya kawo ka? Ya ƙyalƙyale da dariya. Me yasa kike son sanin dalili? Saboda ina son tambayar ka wani abu. Ya ce, to tambaye ni mana, zan wuce sai na yi ra'ayin shigowa ƙauyen. To gidan wa ka sauka? In baƙi sun zo a gidan wa suke sauka? Gidan mai gari. To ni ma a can na sauka. Na yi zaton ɗan uwan mai gari ne. In tambaye ka labarin ɗan birni, wane ne haka? Ni ba zan iya riƙe sunan shi ba, sai dai kawai ɗan birni da nake kiran shi da shi. Dogo ne haka, yana da kyau, fari ne ko kuma baƙi? Eh, tsaka-tsakiya ne, wankan tarwaɗa kenan mutane suke cewa ko? Yayi dariya tare da cewa, na gane. Na ce, to ka gane shi? Ina nufin in ka koma gida ka gaishe shi. Ina jin ki. Na ci gaba da cewa, ka gaishe mini da shi, wai har yanzu bai zo ɗin ba ko? Dariya kawai na yi, ya rinƙa yi har ma na ji haushi. Nawa ganin ya maida ni mahaukaciya. Na tsugunna na suri tirena. Ya ce, a'a, ya haƙuri mana, muna magana za ki tafi, alhali na ce miki zan siya gyaɗa. Shikenan kuma dan ka siye sai ka yi ta min dariya. Ni wallahi na tsani ka sani a gaba ka ta min dariya. To na daina, dama ba da ke nake yi ba, wani abu na tuna. Na ce, oho, saurayinki ne wadda kika gan shi baƙon nan? Na riƙe haɓa, wai ni wane ni da ɗan birni? Wannan ai a birnin ma sai ya zaɓa ma, don kyawun matarsa ma za ta kasance ba mutum ba. Ka san su ma haka suke. Ya ce, to sai dai idan na koma zan bincika miki, kin san birni ba ƙaramin ƙauye ba ne, da yawa take da shi. Za ka gane shi? Zan gane shi mana. Yana magana yana dariya. Ba dai kin min kwatancen shi ba? Na ce, eh, dogo ne, ba baƙi ba kuma ba fari ba, yana da kyau. Haka za ka gan shi ƙaƙƙarfa. Dariya ya yi sosai lokacin da yake cewa, mecece sana'ar shi? Na yi shiru ina son in tuna, can na ce, kai, ban san aikin shi ba. Ya ce, to zancen saƙon ɗan tuno mini. Na ce, yauwa, ka ce masa.
Ina nan ina jiransa. Kada ya manta da alƙawari. Ka ce masa Jidda, idan ka ce masa haka zai gane, haka yake kirana, ya fi ganewa. Sai ka ce ‘yar ƙauyen nan mai dattin nan, abin da za ka faɗa zai gane. To zan gaya masa. Ɗan uwanku ne kenan? A'a, yana don son taimaka min na yi karatu ne kawai. Ayya, to lallai ya kyauta, zan dubo shi na sanar da shi saƙonki. Mun san gidan, ya san gidanmu, zai zo ko? Eh, zai zo mana in dai ka faɗa mishi. Musan gidanmu ya zo zai wuce, sai kuma ya ja ya tsaya. Uban me kike a nan, yar iska? Baƙo ya kunna tocila ya haska shi. Lafiya malam? Musa ya ce uwarka ce. Na ce me kike a nan? Ba na hana ki kula maza ba, amma kin ƙi. Baƙo ya miƙe tsaye ya iso Musa da Musa, bawan Allah, daga magana sai kuma ka kama zargin mu, kana zaga min uwa. Musa wadda yake magana irin ta wadda ya sha ya bugu, wato irin ta ‘yan dawowi, ya ce an zaga kai sai in soke ka. Allah wallahi, dama na daɗe ina so in yi maka wannan kamun, in mata wannan kamun. Baƙo ciro kuɗi na miƙa min, gashi ki tafi gida sai gobe, amma wannan ɗan uwanki ne? Na ce wa na ne. Na amshi kuɗi wadda ba mu san ko nawa ba ne, na ɗauki gyaɗata na hanyar dandali. Sai kuma Musa ya nufi gida tare da cewa ke da Baba Gaje. Allah sarki. Wannan kenan. Dama tuntuni Musa ya gama lalacewa, ya bi ‘yan farauta, banda wani aiki da shaye-shaye ba su da aiki. Ni dai ina ta godiya ga Allah da ya sa bai jibge ni ba. Shi kuwa baƙon nan ina jin lokacin da yake ce kin ci ka ci arzikin kuluwa, da yau ka gane kurinka. Sai da na je dandali na duba kuɗin nan da baƙon ya bani, 330 ne. Na dafa ƙirji na ce tabɗe, ni mai gyaɗan ₦40. Na soma tunanin yadda zan yi da kuɗin nan, tunda koda na kai wa Baba Gaji amshewa za ta yi ta bi ni da sharri, don haka ba zan baiwa wa ba, zan cire nata in baiwa baba kuɗin nan, kuɗin gyaɗanta, in bashi sauran. Lokacin da na isa gida, baba sun tashi daga ƙofar gida. Na isa gurin almajirai na kai musu gyaɗan nan na raba musu. Ashe dai sanin gidanmu yana nan lokacin da nake rabawa ya ganni. Ke kuluwa, wane ne ya ce ke sadakar gyaɗan nan? Sani ya tambaye ni. Na ce wani ne ya bani kuɗi ya ce na yi mishi sadaka. Sai kuma na ji ya ce munafuka, kin dai je kin yi gantalinki ko? To yau za ki sha duka. Kin zo ki raba gyaɗa, to mu je gida shegiya ballagaza. Gabana na faɗuwa lokacin da muka shigo gida. Sani ya zo yana zayyano ma Baba Bagaje komai. Ta fito tsakar gida, ina matan gida kuke? Kun ji dai da kunnuwanku, zancen da yake ya tabbata. Musa ɗazun nan ya zo yana faɗa mini cewa ya kama ta da wani ƙaton baƙo na gidan mai gari. Duk kuka yi shiru, nufin ku sharri ya mata. To yanzu gashi Sani ya gano ta da wani tana rabawa almajirai gyaɗa. Na ce kuɗin da ya bani, ina kuɗin? Na miƙa mata sadaka da ya bani kuɗi fa sadaka ya ce ne. Ta ɗauke ni da mari tare da cewa tsinanniya, kina kuntukar tsiyarki, mutanen gari suna nan suna ganin na takura miki, na dame ki. To yau don ubanki da ruwan barkono zan miki tsarki a gidan nan, matsiyaciya. Na miƙa mata kuɗinta ta amsa. Na yi waje da gudu. Baba da ke ɗakin shi yana jin mu ya fito ya biyo ni. Ina kuka ya kama ni. Jidda lafiya, ina kika je? Sannan na faɗa mishi abin da ke faruwa. Ce wannan bakon da ya zo gidan mai gari ne fa ya sayi kiɗan nan ya ce na mishi sadaka. Ai kafin na ƙarisa na ji ta rufe ni da duka ta janyo ni. Baba ya koma ɗakin shi ba yadda ya iya, cikin baƙin ciki take ta min duka iya son ranta. Sannan ta tashi ta kawo ruwan barkono da shi ta mini ta zuba min a al'aurata. Ihun da na yi na fitar hankali ne saboda tsananin azaba da na sha. Na faɗi ina ta tirje-tirje. A wannan ranar dai na ga azaba, na sha azaba da idona, ganin idona. Sai da nisan nan ya lafa mini, na yi ajiyar zuciya. Taurin kai ya taso mini, na ƙi shiga ɗakinta, ina zaune a wurin. Sai da ƙafa ya ɗauke, sannan babana ya zo ya fito ni na zo ɗakinsa. Nan ne na bashi labarin abin da ya faru. Na kwance hannun zanina na miƙa mishi sauran kuɗi. Ya juya ya ce, Jidda, anya ko baki canza daga halin da na da sanin da na miki ba? Wallahi baba, abin da ya faru kenan, kuma zan iya kiran shi da safe domin ka tabbatar daga bakinsa. Shikenan, je ki kwanta, Allah na tare da mu, insha Allahu. Masu yi miki sharri za su ji kunya, kuma dama Hausawa suna cewa abin da ya baka tsoro wata rana tausayi zai baka. Ko ba na raye Jidda, za ki gane abin da nake nufi da wannan kalma wata rana. Na share hawaye na.
Baba yana yawan yi mini wannan kalma, na kasa fahimtar komai daga abin da take nufi. Na so in fahimce shi har gari ya waye ban fahimta ba, ina ta jin raɗaɗi har gari ya waye. Ina ta sauri ne na dawo da kayan nan na koko, na ɗauki goro domin yau kokon nan ya ɗan yi jinkiri. Sai ga baƙon gidan mai gari, na ɗauke kaina zan wuce kulwa, yau kuma abin ma ɓoyewa ne. Na ce ba haka ba ne, menene ke faruwa? Ce to na ga kina kau da kai ne. Dama ke na fito zan tafi ne, shine zan miki sallama. Na ce yawwa, dama ina son ganin ka, mahaifina na son ganin ka, ya yi zargi akan kuɗin da ka bani. Na ce Allah sarki, ina zan gan shi? Na ce to biyo ni mu je, ina zaton yana nan a gida bai fita ba tukunna. Ina zuwa na same shi yana shirin fita, na ce ana sallama a waje. Lokacin da na fito da tiran goro na samu suna sallama da baba, ya mishi godiya, ya dube ni, to kulwa ni zan tafi garinmu, Allah ya kiyaye hanya. Na wuce na sake waigowa, kada fa ka manta da saƙona gurin ɗan birni. Yayi dariya tare da cewa insha Allahu zan tafi, ina kewar shi, ka gaya mishi ina kewar shi, Allah ya sa in saka min. Yayi saurin sa, na yi saurin sabo, gashi na manta ban tambayi ko sunan shi ba. Da yamma na je ɗibo ruwa na ga su Sama'ila mijin Binto, inda yake ce da ni ba ta da lafiya, don haka na nufi gidan don duba ta. Kai gaskiya Binto na jin jiki, tana harasuwa sosai, wato amai. Duk ta bi taro ta ɗashe gwanin tausayi. Aina'u ce ke ta faman yi musu sanwa. Nan na ajiye ruwan nan da na ɗebo na shiga na wa Binto gyaran ɗaki, na gama na mata sallama. Daidai lokacin da zan fita kenan muka ci karo da Ado. Na kauce ya shigo, na ce ina yini, ya mai jiki? Ya ce da sauƙi. Fitowa ta kenan ya ce wai yanzu Kulwa me yasa kike guduna ne? Ina nan akan bakana fa, zan zo in yi na biyu da ke. Na ce da Allah malam kai haƙuri, kada Aina'u ta ji. Ya shige yana dariya, ne ko zuciyata faɗi take ai yanzu Ado ka riga ka gama sure mini tun lokacin da Bintu tana bani labarin abin da kuke yi. Dan kuwa ni ko da aure ne ma ba zai yi ba, wannan maganar banza haka ai sai dai mu rabu. Allah sarki rashin ilimi. To Allah ka ba mu ilimi mai amfani, kuma ka ba mu daman iko da ikon aiki da abin da muka karanta. Ina isowar kofan gida na ci karo da babana tare da wani bako, ya ce ki kai ruwan nan na dawo. Ina kaiwa baba Gaje bata san shigowa ta ba, don haka da zarab na fita na tsuguna na gaida bako. Baba ya ce Jidda kin san shi? Na girgiza kai alamar a. Ya ce baki san shi ba ko? Shi ma bako ce baki san ni ban? Ce eh babana. Ya ce to wannan wan mahaifiyarki ne. Ai da sauri na matsa kusa da shi, bakon nan ji ne tamkar zai bani labarin mahaifiyata. Na sake gaida shi, ya amsa tare da cewa Allah sarki Hauwa'u, rabona da ke tun kina karama, shi kuma mahaifinki ya ƙi ya kai ki mu ganki, bare ki gan mu. To kawu zan bi ka. Baba ni dai gaskiya zan bi shi tafi. Baba ya ce to shikenan, Allah ya sa babar taku ta amince. Kawu ya ce ai in dai kai ka amince ba matsala, za mu tafi da ita ta je ta ga wurin dangin uwanta. Ko dole ne sai babar da ta yarda? Ba dole ba ne, ka san halin mata sai haƙuri. Amma yanzu tunda a nan za ka kwana, gobe za ku tafi, zan shaida mata. Na shiga da zumuɗi na tun ran da baba ya shaida ma baba Gaje batun tafiyata da kawu zai yi da ni, nan take ta faman masifa, ta ce ita babu inda zai tafi da ni, ita za ta tafi, ba inda za ta tafi, in ta tafi uban wa zan ɗora wa talla. Baba ya ce haba Gaje, ki dinga yin komai da lissafi mana, dangin uwarta ne fa, tsakani da Allah a hana ta zuwa gunsu ba zai yiwu ba. Ta soma ɗaga murya, dangin uwar uwanta na banza, ta taɓa tsinana musu, sun tsinana mata komai ne, ba ni ce ke wahala da ita ba, to ba inda za ta. Baba ya ce to sai ki bar ganin ina barin ki, don haka ya isa, kina yin komai yadda ranki ya so. To wannan karo ba zan bi san ranki ba, na gaya miki, sai ta je. To sai ta je mu gani, za ta je kuwa ai, sai ki hana inda sabo dama rashin mutunci da bakin kishin nan da kika sa ba na komai ba ne, bai zai haifar miki da komai ba. Baƙon nan kuwa a gidan maƙota suka ara mishi komai ake min, nake mishi komai. To banda ma shegen iya yi da tsaya mini ma haka ake kwacen komai. Zuwan Sumaila kuwa zan ga yadda za ta je ai. Ta fito fuhu daga ɗaki tana masifa, ne kuma da safe zuba ido ne in ga yadda za mu kwashe. Ta jibge ni yadda take so, sannan ta jibga mini uban kayan talle. Ga goro da ta kasa. Baba ya shigo, zan ɗauki kunu kenan, ya ce ajiye ki je ki wanka. Ta zuro idanu, ɗauki kayan nan ki tafi munafuka, kin shegen ƙugu kamar na bebin roba, kin tsira min manyan idanun nan naki. To kwartuwa Kurwa ta ɗana ta fi ƙarfinki, nama na ɗaci zai yi, ni dai ƙarfin na fi ƙarfin zuri'ar ku na maita, zuwa kuwa na ce ba za ki ba. Baba ya kama hannuna, ni kuwa na bi shi. Faɗi take yi, "Malam, kada fa ka tafi da yarinyar nan, ba inda za ta fa." Ko jiwowa bai yi ba. Kawuna da ke shan koko muka iso a ɗakin waje, na gaishe shi. Baba ya ce, "Ga ta nan, ku je ta yi wanka a can." Lamarin baba nata sai du'a'i, sannan bata amince da tafiyar nan ba ma, tun jiya sai bala'i take, ta zibga abin sayarwa. Ya ci gaba da cewa, "Ni ma na fi so ta tafi can, ko za ta samu sauƙin wasu lamura ta huta." Wannan kenan. Ni ma don haka zan ɗan huta a nan in sarara in numfasa, kana in na samu hutu zan dawo in ci gaba da labarin littafin idan rana ta fito. Kafin nan dai nake cewa mu haɗu a littafi na huɗu don jin yadda za ta kasance daga ni na kuɗin Hamza. To fa, me kuke tunanin zai faru ne ma tukunna? Shin za ta bari a yi tafiyan nan ko kuma ba za ta bari a tafi da ita ba? Yaya rayuwarta zai kasance idan har an tafi da ita? Allah sarki Kulu. Na tausaya miki. Mu je zuwa